Idan ka raina inda kake. Babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Don haka nake faɗa muku ku mu tashi mu nema wa kanmu 'yanci. Wannan rayuwar talaucin haka na shata tun da shan sahuna, wai ni soyayya. A soyayyar nan banda tsufa da ƙarewa ba abin da ta ƙara min. Ku fa sani ba soyayyar nan ake ci ba. Idan tafiya ta yi tafiya ba ka da abin da za ka zama sai abin tausayi. Aisha ta buɗe idanuwanta ta ce, "Mama, ki daina ɓata yawun bakinki, domin ni nan da kike gani talauci shaƙar ƙanshinsa sai dai idan na shigo gidan nan kafin mu ƙyanƙyara namu mu koma. Abin da Amina ta yi min ban ga laifinta ba, domin waɗanda ta ɗauka 'ya'yan masu da shi ne fa. A gaskiya Mama, ke kika cuci rayuwarmu da kika auri Baba. Ni nakan rasa amsar tambayar mai kika gani a wajen Baba. Baba dai ba wani kyau ba. Gaba ɗaya ke muka biyo Bafulatanar usul amma kika auri mutum irin Baba." Ta ƙarashe maganar ta fuskar tana nuna tsantsar ɓacin ranta a al'amarin. Mahaifiyarsu mai suna Nana Maryam ta ce, "Uhum, ke dai a bar maganar kawai. Kun ga fa dogayen riguna na gani na siyo muku, sai dai kwana uku ne maimakon huɗu. Don haka ke Rauda ki yi haƙuri da ɗayar, gaba sai na ƙara miki." Rauda kam bata ce komai ba. Tana bin su da kallo nan Aisha ta shiga ɗaɗɗaga kayan tana ta murna, domin kaya ne masu kyau duk da ba masu kuɗi da yawa ba ne. Cikin mutuwar jiki Rauda ta miƙe ta shige ɗakinsu ita da Aisha. Zama ta yi gefen katifarsu ta ƙura wa madubi ido, tana kallon fuskarta a ciki. A hankali ta lalubo hoton mahaifiyarsu inda take ganiyar ƙuruciya, ta zuba wa hoton ido. A jikin hoton ba ta fi shekara 20 ba, komai na cikakkiyar mace akwai shi a jikinta. Ajiyar zuciya ta sauke a fili ta ce,
Shin ikirarin taƙama da su Mama suke yi da kyau da yarinta da kalar fata, ba ta lura a ya ta kasance a kanta ba? Ita da ta yi gadon kyan gaba da baya wajen mahaifiyarta da mahaifinta, ba ta ga yadda yanzu fatarta ta dawo ba, duk da tana faɗin cewar wahala ta dawo da fatarta haka, amma ai daman ƙuruciya kyau ba madawwama ba ne. Ita fa a ganinta ai gwara ka yi amfani da kyan naka wajen aikata alkhairi da shi, ka killace shi ka rufe shi ya amfane ka, sai mijin da ka aura, da ka biye wa ruɗin duniya. Tunaninta ya katse daidai lokacin da Aisha ta jefo mata jar riga cikin rigunan, wato ta zaɓi kala biyu ta ba ta guda. Sannan ta ce, "Ki tashi mu je mu ɗora tukunya, mai nemowar ta kawo mana, yau nama za mu ci. Kai da ba don Mama ba da mun yi anagon nama, da sai muna tafe muna kallo a wajen masu siyarwa." Miƙewa Rauda ta yi ta cire hijabinta ta shanya shi saman 'yar igiyar da suka ƙulla suke shanya ƙananan kayansu a ɗakin nasu, ta ɗaura ɗankwali ta fito. Itatuwan da mahaifinsu ya sara ya killace musu don ɗora tukunya, ta ɗauko ƙwara huɗu ta ajiye a gefe, ta share cikin murhun da bakin murhun, ta haɗa tokar ta kai cikin shara. Bakin ƙofar gidansu ta dawo ta tsintsinto ledoji busassu, ta ƙaraso bakin murhun ta saka itatuwan ta hasa wutar. Juyawa ta yi tana ƙara wanke tukunyar, sannan ta ɗora saman murhun ta dawo ta zauna. Tana wanke naman nan tana zubawa cikin tukunyar. Bayan ta gama ta kawo kayan yaji da gyaɗar miya dakakkiya ta zuzzuba ta rufe. Ta juya ta shiga yanka albasa ƙananu, domin so take ta yi ta gama kafin mahaifinta ya ƙaraso gida. Nana Maryam ce ta fito da tarin tafarnuwa a hannunta tana faɗa ta ce, "Daman na san ba za ki zuba ba don ubanki ya ce ba ya ci, sai kika manta cewar ni na nemo na kawo shi. Abin da ya iya kawowa masara da gero ne. Malama, karɓi ki zuba min a ciki tun kafin ranki ya ɓaci." Raudat ta ɗago da kanta tana kan share irin hawayen nan na zafin albasa ta ce, "Haba mamanmu, na ga ai mu idan da akwai ko babu ma muna iya ci ko? Mai zai hana idan na gama na fitarwa da Baba nasa sai a zuba a namu naman namu. Kin ga ba kyau ka ci tafarnuwa ka je masallaci, domin ita warinta yana da naci ne, yakan zauna a jikin mutum na tsawon lokaci ko da kuwa ya wanke bakinsa. Ki yi haƙuri idan na fitar masa da nasa sai mu saka." Nana Maryam cikin ɓacin rai ta ɗauke Rauda da mari, daman ita akwai saurin hannu, ga zafin zuciya ta ce, "Ki shiga taitayinki Raudat, ke banda shirme irin naki, mutumin da dattin jikinsa ma ya ishe shi, shi ne zai fito mana da ƙaryar wai shi ba ya cin tafarnuwa, yaushe ma? Sannan ki bari idan ya shigo gidan nan da leda ɗauke da nama, sai ku yi mana iya yi.
Tana gama faɗa ta buɗe tukunyar ta afka tafarnuwan, sannan ta juya ta yi tafiyarta aka bar Rauda da takaici. Zaune yake yana ƙirga kuɗin da ya yi a yau, cike da farin ciki, domin wata mata ya samu irin masu kasa itacen nan ce, sannan ba ta da baƙin ciki ta ba shi faskare mai yawa, wanda sai da ya kasa shi uku ta biya shi wajen 1,300. Bayan ya gama ƙirgawa ya shiga tunanin mai zai yi wa 'ya'yansa da matarsa don ya faranta musu. Wani mai siyar da takalma ne irin na robar nan na mata baƙaƙe da cakulet ya zo ficewa, hakan ya saka Malam Ahmad miƙewa da ɗan hanzarinsa, ya tsayar da mutumin ya ɗauki taki uku baƙaƙe, biyu da cakulet guda suka yi ciniki, da ƙyar ya bar masa su a 800, ya biya cike da farin ciki, ya ɗauki hanya da ₦500 ɗin da ta yi saura. Yana ayyanawa a ransa cewar gobe idan za su tafi makaranta ₦200 zai ba su, ya tabbata Aisha za ta yi murna da hakan. Da sallama sannan da ƙarfinsa ya shigo gidansa, inda ya tarar da iyalinsa kyawawa zaune saman tabarmar ledar ɗakin matarsa suna hira, sannan ga abinci suna ci cikin annushuwa. Ba yabo ba fallasa mai ɗakinsa ta amsa gaisuwarsa, inda Rauda ta miƙe da sauri ta karɓi ledar hannunsa da gatarinsa, tana ta jera masa sannu da zuwa. Ta kai gatarin ma'adaninsa, sannan ta nufi ɗakinsu da ledar cikin fara'a ya ce, "Rauda na, a'a wannan naku ne, miƙa wa mamanku." Cike da murna ta miƙa wa mahaifiyarsu ledar, wacce ta ɗago a yatsune ta karɓa. Tun kafin ta buɗe ta ce, "Ba girin-girin ba dai ta yi mai." Fitar da takalman take a yatsune sannan ta ɗago tana duban sa, wanda ya kasa kai yana jiran ganin fara'a a fuskarta, sai dai kash, abin da fuskarta ya bayyanar masa sai ya yi da ma bai shigo gidan a wannan lokacin ba. Ba tare da ta bayyana farin cikinta ba, ta miƙe ta zubar da su a nan ta ƙare yi masa kallo, ta shige ɗakinta. A hankali Aisha ma ta miƙe ta yi kamar ba ta ga abin da ake yi ba, ta kwashe kwanon namanta ta shige ɗakinsu. A tare suka raka su da ido. Raudat ta yi gaggawar miƙewa ta kwashe takalman, tamkar wata yarinya ƙarama ta shiga murna, har da ɗan tsallenta ta matsa wajen mahaifinta, ta kamo hannunsa ta ce, "Abbanmu, kamar ka sani kuwa, takalmanmu sun tsufa. Kai Abbanmu, Allah ya ƙara buɗi ya saka maka da gidan aljanna, ya ƙara maka wadatar zuciya da arziki mai amfani." Bai amsa ta ba sai wani ciwo da yake ji yana ƙara yin sama a zuciyarsa. A hankali ya miƙa hannunsa wajen fuskarta da ta yi jajir ga sawun yatsunai nan wanda du idan an taɓa lafiyar jikinta ba ya ɓuya, yakan shaida kansa ne, ko da kuwa an kwana. Ɗan shafawa ya ɗago jajayen idanuwansa ya zuba su a kan fuskar 'yarsa, wacce shi ya yi imanin da ba ta tare da shi da tuni zuciyarsa ta buga a irin halayyar matarsa da 'yarsa ta fari. Cikin yanayin damuwa ya ce, "Rauda na, kin tsokani magana bayan ba na nan ko?" Rauda ta ce, "Babanmu ba komai." Ɗan murmushi ya ƙaƙaro ya ɗauko canjin aljihun nasa, ya rage ₦100 kawai ya miƙa mata ya ce, "Rauda na, yau alhamdulillahi an yi samu sosai. Kin ga canjin na rago muku ki bai wa 'yar uwarki." Tamkar ya mallaka mata duniya haka ta yi ta godiya, tana kwararo wa mahaifinta addu'a, wacce tana masa a fili shi ko yana mata a zuciyarsa. A haka ya juya ya fice don gabatar da sallah a masallaci. Washegari ya kama ranar Laraba. Tun da safe 'yar ƙaramar wayarsu wacce Aisha ta zaune ta take ringin. Kira na uku ne Amina ke kiran wayar, amma Aisha ta ƙi ɗagawa don cike take da ita. Ran Rauda fari ƙal tana addu'ar Allah ya sa tarayyar tasu ta kawo ƙarshe, domin sam ba alkhairi a wannan tarayya tasu. A hankali ta warware rigar wajen mahaifiyar tasu, domin yayarta ta dage sai sun saka su yau, ta ɗora saman ƙananun kayan da ta saka wankakku tas. Juyowa ta yi ta saki baki cike da mamakin yayar tata, domin ta ɗaga wayar ta buɗe ƙararta tana yatsuna tana ci gaba da fenta fuskarta. Ta amsa da "Ina jin ki." Daga ɗayan ɓangaren Amina ta ce, "Sorry ƙawata, na san jiya ban kyauta ba, amma ki gane, motarta ta samu matsala shi ya sa, kuma kin ga su ba su saba shiga motar haya ba, shi ya sa na ce bara kawai na kai su, amma yanzu ki fito zan zo na ɗauke ki, kin san fa yau ba mu da lecture da yawa." Aisha ta yi gaggawar katse ta da faɗin "Sai kin zo," don kar ta ƙarasa maganarta. Rauda ta kifta idanuwanta cike da mamakin yayar tata, amma kuwa lallai wani rashin zuciyar ma me ake da shi, yaya dai?
Aisha ta jefo wa Rauda tambayar, tana mai bin yadda rigar Rauda ta mugun yi mata kyau, har ma ta fara kokwanton a kan zaɓenta da ta yi na rigunan. Rauda ta kawar da kanta, tana ƙoƙarin warware gugar hijabinta da ta yi fari ƙal, mai hannu, wanda ga tsayi har ƙasa ta ce, "Gani na yi jiya-jiyan nan kika gama rantsuwar kin daina shiga motarta, amma yanzu ta yi kiranki, ba ma don ta ba ki haƙuri ba sai ƙara caɓa miki magana da ta yi, amma duk da haka kika amsa ta da sai ta zo. Rauda, kina da motar da za ki kai mu ne?" Ba gaskiya ta faɗa ba cewar ni ce na saba da yawo a bas, amma su me suke da bas, motar talakawa. Shin idan na yi fushi ta ina zan samu hanyar zama watan? To kin ga ki saurara min, bin ta zan yi. Sannan idan kina zuwa gaskiya ba za mu ɗauke ki da wannan hijabin haka ba, sai ka ce wacce za ki tafi masallaci. Aisha ta ƙarasa maganar ta da jan wani uban tsaki. Rauda ta sauke ajiyar zuciya sannan ta bi hijabin jikinta da kallo. Ta kuma ɗagowa ta kalli yayar tata, sai kawai ta zura hijabinta ta lakaci mansu mai matsi ta ɗan goga wa leɓenta, ta juya ta shiga harhaɗa takardunta. Tana kallo yayarta ta yaye kanta da ɗankwalin rigar, wanda hakan ya baiwa dogon gashin kanta damar fitowa a bayanta sosai, sannan daga gaba ma ya yi kwance gaban goshinta, ana ganinsa sosai. Takalminta flat ta ɗauko ta saka sannan ta ɗan goga turarensu da ya ɗauko hanyar ƙarewa ta fice, ba tare da ta kuma furta wa Rauda kalma ɗaya ba. Ita ma cikin natsuwa ta gama ta fito, ta nufi wajen mamansu ta ce, "Umma, zan tafi." Ɗago kanta ta yi ta zuba mata ido kamar mai nazarin wani abin sai can ta ce, "Oh to ni dai Rauda, ko dai wani ƙasurgumin ustaz za ki aura? Na cire kuɗina na siyo muku rigunan amma don wulaƙanci shi ne za ki haɗa ta da wannan uban hijabin da ubanku ya siya muku? Shi ya sa ashe Aisha ta yi tafiyarta ta bar ki kina fama da hijabi." Ita dai kanta a ƙasa ba ta furta komai ba har mahaifiyarta ta gama faɗanta ta ce, "Na tafi Umma." Ajiyar zuciya Nana Maryam ta sauke ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya ba da sa'ar tafiya." Ta yi murmushi ta juya da kuɗaɗen da mahaifinsu ya ba su, ba ta tsaya neman sa ba don ta san idan ransa a ɓace safkon fita yake yi. Tafe take tana sauri don isa bakin titi. Wani mai adaidaita ya zo ficewa ta tsayar da shi don ta yi latti sosai, sai dai mai adaidaitan ya ƙi ya ɗauke ta ko da a ₦150 ne, haka tana kallonsa ya tayar ya yi gaba abinsa. Tana isowa bakin titi ta tsayar da bas ya fi a ƙirga, sai dai du a cike ba sa tsayawa. Da ƙyar ta samu guda wacce ita ɗin ma ta kusan cika domin an tsatstsaga mutanen sosai, sannan har da maza a ciki. Yaron motar ne ya fito ta ƙare mar kallo, garjejen ƙato ne sai warin datti yake. A hankali ta ce, "Don Allah malam ku ɗan matsa na shige ciki." Kowa yana mazurai suka ɗan ja ƙafafuwansu, ta samu ta shige can ciki jikin windo ta maƙale, tana neman shaida. Haka suka ja motar nan suna tafe suna tsayawa, suna sauke wasu suna ɗaukar wasu. Daidai danja motar ta tsaya suna jira a sake su. Kan Rauda a ƙasa tana ɗan jan numfashi tana share gumi da ɗan ƙyallenta mai tsafta tana ɗan hura hijabin nata kamar an cire.